Na sani, ya sani, bai goyi ba a ce jam'iyyar APC ba, na sani.
Wato tun da wuri dama shi bai ɓoye ra'ayin shi ba kenan.
Bai ɓoye ra'ayin shi ba na cewa ba zai ta APC ba. Amma kuma idan aka dubi rinjaye na al'umma, wannan shugabanci da muke yi na dimokuraɗiyya, shi mai rage gwamnati bai da hujjar da zai cewa ba zai bi inda al'umma ta yi da jama'a ta yi sun Kano cewa abi ba. Kuma Allah cikin iko ne shi ya kaddari mai rage gwamnati shiga jam'iyyar APC, ba wai ya yi don kashe kanshi ba, sai da addu'a da aka yi, aka nemi Allah ya ba da mahita ga inda za a tahiya.
Amma wasu honorable na ganin kamar shi wannan shugaban karamar hukumar Bukkuyum ya yi abin a yaba, ganin ya kaucewa son kujerar shi, ya nuna kishin al'umma cewar lalle in dai aka samu tsaro, to kamar ba ka ganin kamar yi ma gwamnatin tarayya allura cewar lalle a zo a kawo tsaron nan, in dai har tsaron nan zai samu a ci gaba da samun magoya baya.
Ina zuwa Yusuf, ba ya aji kujera ce ba, ko da ma akwai abin da ya kaɓa, ko mai yiwuwa yana ganin wani abin da ya kaɓa ɗin nan kamar zai bar shi wuya ya same shi a cikin wannan tiya da aka shigo. Yanzu Dauda ya san Abuja, duk jami'an tsaron da aka kawo yanzu daga Abuja an kawo shi, zai yi aiki da Dauda, ko duk da san Dauda ba shi umarni zai ansa umarnin Dauda. Suna na Sama'il Hussein Murki, garkuwar Murki Sardaunan Kwangwami, executive chairman na Zurmi Local Government, kuma chairman argon shugaban ciyamomi na ƙananan hukumomi 14 da a jihar Zamfara.
Ga ka a DW Hausa, me ke tafa da kai?
Ina so in yi bayani ne akan wasu bayanai da ka ji na wani shugaban karamar hukuma wanda ya nuna kamar rashin tare ne ko bin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan taya da ya yi ta zuwa jam'iyyar APC, wanda ya faɗi wasu abubuwa kamar da su a dalilai.
Wanda shugaban karamar hukuma ne?
Shugaban karamar hukumar Bukkuyum wanda ake cewa Umar Faru.
To kusan shi wannan shugaban karamar hukuma, bayanin da ya yi bayan gwamnan jihar Zamfara ya koma jam'iyyar APC, ya ce shi ba zai koma APC ba har sai an samu tsaro, idan aka samu tsaro to zai koma jam'iyyar APC ba jam'iyyar PDP. Menene laifin shi faɗin wannan?
Kamar yadda ka sani dai, mai daraja gwamna duk irin matakin da ya kamata ya ɗauka ya ɗauka akan harkar da za a samu tsaro da zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Wanda duk da abubuwa ba su kai ƙarshe ba dai kamin ya zo hitinan ta fi yawa, amma da ya zo insha Allah cikin matakan da aka ɗauka an samu sauƙi wurare daban-daban. A kamar da ka gani, mai daraja gwamna bisa ga wannan ƙoƙari dashi ya yi ƙoƙari da zuwa ne ya kawo wata hukuma wadda aka ce ba CPG, Community Protection Guard.
Wato matasan da aka ɗauka suna ba da tsaro a garuruwa.
Yan ƙasa ne aka ɗauka daga ƙauyuka daban-daban wanda aka ba su horo domin su yaƙi waɗannan azzalumai na daji. Kuma alhamdulillahi cikin ƙoƙari dai, kamar da muka sani, bai da iko na makamai waɗanda suke da ƙarfi irin waɗanda Allah ya sa ya so wasu. Kuma ya yi amfani da wasu dabaru dashi zuwa ga hukumomi daban-daban, ya samu aka ba shi dama ya so makaman nan ya ba su duka duk cikin ƙuduri ne na za a samu zaman lafiya. So alhamdulillahi wannan itila'i ya daɗe da faruwa, ya daɗe yana cin al'umma, yana cin masu zarafi da sauransu. Kuma da ya zo ya ga kamar wannan ya yi kaɗan, ya je ya bar jihar Zamfara, ya bar Kaduna, ya bar Sokoto, ya bar Kano, ya bar Jigawa, ya tafi ƙasar Maiduguri, ya samo ƙwararrun yara waɗannan mahauta ne waɗanda suka yi yaƙi da 'yan Boko Haram, ya ɗauko su ya taho da su shi jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi ya bi hanya hanya sai da ya samu su makamai waɗanda an yi yaƙi. Kuma alhamdulillahi duk wanda a cikin jihar Zamfara ya san wannan ƙoƙari da waɗannan mutane ka yi, wanda suna da uwaye, suna da iyali, suka baro su suka su taimaka ma jihar Zamfara bisa ga duk la'akari da abin da ƙoƙarin da ba mai daga gwamna ka yi. Kamar da muka sani, a Malam Yusuf, mai gwamna bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da iko da su idan aka zo wani lokaci da ayyuka, har dai wanda zai ba su umarni, saboda suna samun umarni daga sama. To abin a duk da haka ya bi hanyoyi, ya riƙe hulɗa ta da su domin a samu nasarorin da ake samu. Kaga a koyaushe duk bukatun da suka kawo, insha Allahu mai daraja gwamna yana tabbatar da cewa ya yi su domin a samu nasara da sauƙi a cikin jihar Zamfara.
To kana ganin, honorable, ban katse ka ba, kana ganin wannan hujjojin da kake bayarwa sun isa shi wannan shugaban karamar hukuma Ya ƙi wato ya dawo jam'iyyar APC kenan?
A'a, gare shi tun da kaga ra'ayi ne kuma ra'ayin shi ya faɗi, amma ina son shi yi ma mai darajar gwamna adalci da halacci irin wanda shi mai darajar gwamna ya yi muna dukkan mu ciyamomin ƙananan hukumomi goma sha huɗu.
Kamar wani irin halacci kenan?
Halacci, mun zo muna neman shugabanci. Akwai al'umma da dama waɗanda suke neman shugabancin nan. Akwai waɗanda sun yi mu hali da ƙoƙari da wani abu wanda suka gani suna da shi, ko uwayen gida ko wani abu don su samu kujerar nan, amma mai daraja gwamna ya ce mu ya zaɓo, duba da cewa a za mu yi abu yadda daidai yadda ya kaso shi yadda za a samu nasara bisa ga irin alamu da ke ganin namu kuma da adalcin da ya muna na hulɗar da muka yi ta ɗan ƙaramin lokaci.
To honorable, idan muka diba kamar shi yadda ya yi wannan bayani, kuma dama kai ka ce shi gwamna bai da jami'an tsaro, bai iya ba da umarni da sauransu. To ba ka ganin kila shi wannan bayanan da yake da gwamnatin tarayya yake kacokam, kuma har kaga a cikin bayanan shi ya ce tunda wato shugaban ƙasa yake na Najeriya da mataimakin shugaban ƙasa ba su taɓa zuwa Zamfara ba, sai da mai daraja gwamna zai koma jam'iyyar APC sai ga mataimakin shugaban ƙasa ya wanke kafarsa ya zo Zamfara. Ba ka ganin yana da hujjar yin haka tunda siyasa ta kawo mataimakin shugaban ƙasa, ba matsalar tsaron jihar Zamfara ba?
Alhamdulillah, shi ma da yake magana ai siyasar ta kawo shi a jagoranci karamar hukuma. Kuma kamin yanzu yana da al'umma ga yadda ka cewa cikin zukatan shi. Amma ai an shayin wannan abu, shi ma bai taɓa samun damar da ya je ba sai da Allah ya sa zan shugaban karamar hukuma. Kuma da yake shugaban karamar hukuma bai iya rantsuwa da Allah cewa duk inda aka samu itila'i ya zo ya yi wa mutane jaje. So kaga wannan wani abu ne daban. Sannan idan ka duba ita lokacin da ana wannan jayayya, akwai waɗanda suna ganin suna tare da gwamnatin tarayya, wanda idan aka ce shugaban ƙasa kuma mataimakin ne ya zo, za su ga watakila kamar ba a yi musu daidai ba, tun da kasan siyasa kowa nasara ya kaso ya samu a ɓangaren da yake. Ko suna ganin idan shugaban ƙasa ko mataimaki ne zo, za su ga kamar cewa su sun kasa, amma dai alhamdulillah.
To yanzu kai kana ganin honorable, ku lokacin kafin zuwan mataimakin shugaban ƙasar nan, ku sada kuna PDP ba ku nuna damuwa ba kuma ba ku koka ba kan rashin kawo muku ɗauki da gwamnatin tarayya ba ta yi ba da ake ta zargi, da kuma rashin ziyarar, har ma kuma gwamna shi da kanshi lokacin ya koka bai samun wani tallafi da gwamnatin tarayya saboda yana jam'iyyar adawa?
Wannan haɗewa da aka yi ina zuwa. Ai kana ji, shi kashi mai daraja gwamna ya faɗi, ya koka, ya ce ya kamata a ce gwamnatin tarayya tana kula da mu ga abin da ya shafi tsaro, ba wai bai faɗi ba. To kuma ai wannan lokaci da ya zo, kowa ya san mai daraja gwamna ya ce bai barin jam'iyyar PDP sai idan wani abu ya faru wanda bai iya magani da kai shi. Alhamdulillah, kamar da ka sani, ya sani shi cewa din an samu matsala a jam'iyyar PDP, wanda gwamna yana cikin makarabban da suka riƙe wuta har aka je aka yi convention na Ibadan. Bayan convention aka zo aka samu matsaloli wanda ana ganin cewa jam'iyyar ta ruguje saboda wani rikici da ake ta kullawa. Kuma alhamdulillah bai kai jam'iyyar APC ba sai da aka tara duk wani mai ruwa da tsaki na jihar Zamfara, wanda shi yana ciki, yana kujera guda da shi guda wuri guda. A mai daraja gwamna ya ba da saƙon cewa ga halin da ake ciki, kuma yana neman kowa ya ba da tashi gudunmuwa ta ya za a yi. Alhamdulillah, na sani ya sani bai goyi ba a ce jam'iyyar APC ba, na sani. Kuma wannan ra'ayi ne na shi ko ba.
Wato wato tun da wuri dama shi bai bayyana, wato bai ɓoye damuwar shi ba, bai ɓoye ra'ayin shi ba kenan.
Bai goyi ra'ayin shi ba na cewa ba zai ta APC ba. Ka gane? Amma kuma idan aka dubi rinjaye na al'umma, wannan shugabanci da muke yi na dimokuraɗiyya, shi mai rage gwamnati bai da hujjar da zai cewa ba zai bi inda al'umma ta yi da jama'a ta yi sun Kano cewa abin ba. Shi yasa ya hitar da kai ne ya ce a zo a yi wannan zama, aka yi zaman darwa masu na masu ruwa da tsaki. Kuma ya aka ce daga nan gurin aka ce an ban mashi zaɓi, an ban ma Allah zaɓi, Allah aka ba zaɓi, Allah shi aza mu ga shi in za mu ga hanyar da ta dacewa inda za a samu sauƙi da sawaba na zaman lafiya. Don duk magana da aka yi ana magana ne akan zaman lafiya. Kuma Allah cikin iko ne shi ya kaddari mai yawa gwamnati shiga jam'iyyar APC, ba wai ya yi don kashe kashe ba, sai da addu'a da aka yi, aka nemi Allah ya ba da mahita ga inda za a tahiya.
Amma wasu honorable na ganin, wasu na ganin kamar shi wannan ciyaman na ko kuma shugaban karamar hukumar Bukkuyum ya yi abin a yaba, ganin Ya kaucewa son kujerar shi, ya nuna kishin al'umma cewar lalle in dai aka samu tsaro, to kamar ba ka ganin kamar yi ma gwamnatin tarayya allura cewar lalle a zo a kawo tsaron nan, in dai har tsaron nan zai sa a ci gaba da samun magoya baya.
Kuma shi yana Ina zuwa Yusuf, ina zuwa Yusuf. Ba ya aje kujera ce ba, ko da ma akwai abin da ya kaɓa, ko mai yiwuwa yana ganin wani abin da ya kaɓa ɗin nan kamar zai bar shi wuya ya same shi a cikin wannan tiya da ka shigo. So kaga shi wata mahita aka faɗa ya samu wani guri, watakila, ban tabbatar ba.
Yawa, to kamar zargi dai kake da tunani kenan. Kana zargin kila kamar wata mafita yake nema kenan.
Insha Allah.
To kuma ku kamar ana zargin kuma honorable kuna kare kujerunku ne yasa kuka zo kuna irin wannan magana, mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi, kun zo kuna ganin yayi ba daidai ba.
Idan mutum ya maka halacci, idan mutum ya maka halacci, kai ba kamata ka mashi halacci. Idan ya zo ya ce ya bar jam'iyyar PDP, wai APC, saboda mai daraja gwamna ya tafi kuma jam'iyyar APC, ga abubuwan da ya jihar Zamfara, ya ce maka bai ma Dauda adalci ba, domin Dauda shi ya jawo shi ba shugabancin karamar hukuma.
Ba zaɓen shi aka yi ba, ba shi aka yi shugabancin nan, honorable, ba zaɓen shi aka yi ba.
Ga abin da ni sani, a dukkan ƙananan hukumomi 14 da suka yi huɗu, biyar, shida, kuma aka mai daraja gwamna ya nemi alfarmar su cewa su janye su ba wani da wani da wani takara, sai da mai daraja gwamna ya ba da mu kan nan aka zo aka zaɓe ba ƙananan hukumomin mu. Da bai ce haka ba, ina tabbatar maka da ko ni ban ce ban ba haka na cewa ina zama shugaban ƙaramar hukuma, domin akwai wasu su nema yan hanya ce sun yi mu, yan kuɗi da sun yi mu, yan ƙarfi ne sun yi mu. Amma cikin ikon Allah da wisdom na shi mai daraja gwamna ya ga cewa ya ɗauko mu, yana ganin cewa za mu bi aƙidu ne da za a samu nasara da ci gaba a cikin jihar Zamfara a kuma kawo tsaro. Ya sani mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, mai daraja gwamna ya ɗauko ɗan Maiduguri ya kai mai ɗan Maiduguri, kuma alhamdulillah ya fi irin ayyukan da ɗan Maiduguri ka yi. To kaga mai daraja gwamna ya yi nashi kan nan ƙarewar ƙarau. Mai daraja gwamna ya so mota guda 20 da wani abu na yaƙi na sulke, wanda mun nemi ga yadda muka so a yi da su.
Amma kuma waɗannan motoci, honorable, kamar an ce suna gidan gwamnati ma fa, ba a fara ma aiki da su ba, an aje su gidan gwamnati tunda aka kaddamar da su ba su fara aiki ba.
Alhamdulillah, an so motoci, an kaddamar da su, ana shirye-shirye da za a yi aiki da su. Mu muna ba da shawara, wasu na ba da shawara. Abinda muke so mu mun ce muna so a yi ɗauke su yanki yanki a ba da su. Kamar yanzu ni inda da hito yankin Zurmi local government, idan aka ba da a Zamfara ta Arewa local government huɗu, ya haɗa motocin nan aka dokari wani yanki na yankin nan aka yi aiki, insha Allah muna sa ran za a samu sauƙi da sawaba. Saboda haka ita ma ƙasar yankin Bukkuyum, a Gumi, an a Bukkuyum, Talata Mafara, Maradun da Bakura, ya aka bar motar su, su adda mai rinjayen motoci guda shida, wanda idan aka shiga dazuzzukan su da su duka, insha Allah nasarar da ake nema ana samun ta. To kuma ba za a yi wannan ba da ido rufe ba, sai an zanna an yi tsare-tsare, domin duk wanda ka tsari, wanda ka shawara shi ko insha Allah Allah ne mai maita.
Yanzu honorable, tun daga lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya koma jam'iyyar APC, yanzu kusan an kusa lashe wata guda kenan. Wani irin sauyi kuka fara gani, ganin koke-koken da aka riƙa yi, jami'an tsaro ba a samun ɗauki daga gwamnatin tarayya ɓangaren kuɗi da ɓangaren jami'an tsaro ba a ba da umarni? Yanzu wani sauyi kuka fara gani?
Alhamdulillah, in kana bibiye da abubuwan da suka faruwa na tsaro a cikin jihar Zamfara, a shekaran jiya nan ba a yi sati ɗaya ba, akwai jami'an tsaron da shi mai daraja gwamna ya ɗauko daga Maiduguri wajen su 300, aka zo aka yi su wajen ɗan Jibga, ana aje su, aka taso za a yaƙe su. Dukkan jami'an tsaron da aka gare mu, sojoji, 'yan sanda, mopol da sauransu, gaba ɗaya aka ba da umarni cewa kowa ya zabura, kuma aka tafi. Allah ya ba da sa'a. In kana saurari kana jin akwai wani babban ɗan ta'adda wanda iyali uku an kashe da wasu makarban shi manya-manya ba a san iyaka ba, wanda an kashe ɓarawo ya fi 65. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Da da ne da haka za a rinka cewa a jira umarni daga Abuja. To yanzu ba umarni daga Abuja, Dauda shi ka ba da umarni, kuma ya ba da umarni, kuma a yi nasara, kuma zai ci gaba da umarni a yi nasara.
Yanzu kuma kun narke, kun zama Abuja kenan.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yanzu Dauda ya san Abuja. Duk jami'an tsaron da aka kawo yanzu daga Abuja an kawo shi zai yi aiki da Dauda, ko duk da san Dauda ba shi umarni zai ansa umarnin Dauda, domin idan ya kiya inda aka cewa da a ba shi umarni can zai ƙara canza su mai hukunci. Kannan Yusuf, ka sani harkar tsaron ga ta ɗauki lokaci a cikin jihar Zamfara. A duk sanda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya samu kai ne a kowane irin bagire ne ko wani mazauni, zai yi magana cewa a yi addu'a. A yi addu'a, kuma alhamdulillah cikin ikon Allah ana addu'a ko muna ganin sakamakon addu'a. Kuma kamar yadda ya ce, duk wanda ka aikata wannan al'amari idan yana da ruwan shari'a Allah shi da shi, in ba da ruwan shari'a kuma Allah shi da maganin shi. Sannan ya kawo a wuri wata hukuma cewa duk wanda ya ji cewa wannan abin ya ishe shi ya zo wurin ya ba da makamai ne, za a aza shi a yi mai bita wanda zai samu ya zan mutum, a girgije shi daga dukkan wani abu wanda yake tunani wanda ka sa shi na aikata waɗannan abubuwa.
Honorable, a ƙarshe, honorable, a ƙarshe a gurguje, a ƙarshe menene sakonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Abin da nake so ga al'ummar jihar Zamfara, mai darajar gwamnati yana iya kai ne, kuma duk abin da ya yi na cewa ya koma ta jam'iyya ya yi shi ne akan biɗin maslaha da mafita ga al'ummar jihar Zamfara. Duk wanda zai cewa Dauda bai kyauta ba, ya san cewa ba al'umma su ba kamar yadda ke. Yana son dai wata biyan buƙata tashi ta samu, kuma bai tunanin cewa inda ya koma Allah haka bai da buƙata. Yana ya koma can Allah zai biya bai da buƙata ba. Yanzu nan ne mota ce za ta tafi a Lagos, ta ɗauko kuje kuje daga Lagos, ta zo nan ta kai shi Kongo inda ne fito. A tsaya nan ya sauka, ya isko yaro na shan kunu, ya sha kunun, ya dawo ya shiga wata mota a wuce shi kai da shi. Saboda ni Allah ya kaddar sai ya samu abun da a ranar nan a wurin nan, ba lallai sai Lagos ba. So wannan abu duk inda kake Allah ya kaddar za ka samu abu za ka same shi in ka kaɗai ta Allah ɗaya. So muna roƙon al'umma kamar yadda mai daraja gwamnati ke nema koyaushe cewa a yi addu'a, mu ci gaba da addu'a, zai iya kai shi, za a bi Allah sauran al'amari, Allah zai biya mana buƙata. Duk al'amuran da Dauda kai wallahi taimakon Allah ne, kuma kowa ya sani, kuma shi kan shi yana cewa ban din muna zama da shi, kuma yana faɗi hakan nan, kuma yana yaba mu Dauda akan abin da ya kai. So kaga idan ya zo ce ba zai yi wanga tahiya ba, ko ya kawo wani dalili na shugaban kasa bai zaka ba, ko mataimakin shugaban kasa ko wani bai zaka ba, wani abu ne daban.
DW Hausa, Hausa, Hausa.